Assalamu alaikum masu sauraro gami da kallon mu, sunana Rabiu M Yaro daga gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yada shirye-shiryen su a kafafen sadarwa na zamani. Yau kuma ga mu ɗauke da wani sabon shiri, Fintinkau Cikin Leda. Wannan shiri ba wani ba ne, za mu shiga cikin gari mu ji dawa dawa ke da katin zaɓe. Shin katin zaɓen nan ana yin shi ko ba a yi? Shin mutane sun san ma muhimmancin katin zaɓe ko ba su sani ba? Ku biyo mu don shiga cikin shirin gadan gadan.
Sunana Injiniya Bashir Sani Dogo, Katsina. Gaskiya ƙwarai ko sosai na san shi, saboda da wannan ma nake amfani da dama ta nake son in kira ga sauran 'yan uwa al'umma masu irin wannan sana'a tawa. Duk wanda ya tabbatar da bai da shi, da Allah ya daure ya je ya yi shi. Wanda kuma ya san da yaron shi ya wuce shekara 18 bai yi ba, so da mata da maza da kuma iyali a ƙoƙarin sanar da su kuma a sa su gaba a je a yi. Saboda kudancin ƙasar nan na ga sun yi wani tsari mai matuƙan mahimmanci wanda kamar coci-coci da sauran wasu wurare haka, idan baka da shi so ba za a baka shiga ba. To dan ya kamata a ce mu ma mun tashi tsaye, kar a bar mu a baya. Muna da yawa, kai yawan mai zama bai da amfani. Saboda wannan katin zaɓen shine kaɗai abin da zaka iya amfani da shi ka zaɓi wanda ranka yake so. Amma in ba shi ba fa, to tsakanin da Allah baka da wani kamar amfani zan faɗa. Ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa muke son mutane su hito kwansu da kwalkwata su zo su hito su yi katin zaɓe, yawan mu ya amfani, saboda mun tabbatar da muna da yawa mu arewacin Najeriya. Saboda wani gida za ga akalla mutum 10, 15, 20 har 30, ko ba haka ba? Kamar gidanmu mun kai 20, kuma nan wurin aiki na kaga ina da yaro ya sama da 20, kuma babu wanda bai wuce shekara 18 ba, kuma na tabbatar da kowane yaro yana da shi. So za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu sanar da ƙungiyarmu, ita ma muna nan muna ta ƙoƙari daga danka mu har dama duk wani bakanike mu tabbatar da yayi wannan katin zaɓe saboda mahimmancin zaɓe ga al'umma.
Ina tare da Injiniya Ibrahim Ɗan Iro.
Injiniya Ibrahim Ɗan Iro. Ka san mahimmancin katin zaɓe ko?
Eh, na san mahimmancin shi.
Kana da shi?
Ina da shi.
Iyali?
Iyali na kowa yana da shi, kuma yara na na gareji na doka ma na sa musu duk wanda bai da shi kada ya zo man gareji. Ina da yaro 14 wanda nake koya ma aiki. Na gaya masu cewa duk wanda bai da kati ma kada ya zo. Kowa ya zo gareji sai ya gwada man shi sannan ya zo ya aiki gareji na. Abin da za na ɗauke mishi wannan mataki, sabida shi duk mutum aka ce kai ɗan Najeriya ne, a ce baka da katin zaɓe, kuma zaɓe ya zo a ce baka san 'yancin ka ba, tunda shi katin nan 'yancin ka ne. To yana da kyau ko duk wanda ya kai shekara 18 ya dace a ce yana da shi. Yasa na ga ya dace yara na in sa musu doka cewa su hito da katin zaɓe, saboda in sun yi shi ko zuwa asibiti ko wani abu nan gaba ana iya cewa dole da shi. Sannan kuma in zaɓe ya zo, ina so su zo mu zaɓi ra'ayinmu wanda muke ganin zai kawo mu ci gaba a jihata, a ƙasata ma baki ɗaya.
To, sunana Rabiu Adamu Usman, amma an fi sani na da suna Aro KT. Gaskiya na san mahimmancin katin zaɓe sosai da gaske fiye da tunanin ma mai tambaya ta. Dalilin da ya sa na ce ma haka, ƙasar nan akwai matsalolin da suke fama a cikin ƙasar nan sosai fiye da tunanin mai tunani. To idan kuma ba da katin zaɓen nan ba, ba za mu kai ma cimma matsalar da muke so mu cimma ba. Muna fuskantar matsaloli da dama a cikin wannan ƙasashen namu da kuma kewayenmu. To amma idan ba tare da wannan katin zaɓen ba, ni a tunanina ma mutum bai kamata ma ba ya ce shi ɗan ƙasa ne. Dalilin da ya sanya shi duk ɗan ƙasa na gari ana so ya kasance tare da katin zaɓe domin zaɓar cancantar abin da ya dace a ce ya zaɓa a rayuwarsa. To ba ta yiwuwa a ce matashi wanda ya san ciwon kansa, ya san me yake, kuma ya kasance ɗan ƙasa na gari a ce bai da katin zaɓe. To hakan ba tsari ba ne ba, kuma sai ga ire-iren sun koma a gefuna da dama suna ta zagin shugabanni ko kuma ƙasa ba abin da ya dace a yi. Idan mu matasa muka tashi muka daure muka zaɓi abin da ya dace mu zaɓa, to duk irin waɗannan matsalolin za ga mun kawar da su. A kowane lokaci ina fatan Allah sa mu samu ci gaba sosai a kan tahiyarmu. Eh, gaskiya abin da aka faɗa ɗaya ne gaskiya. Mutanenmu na kudu da dama Sun fi mu sanin darajar katin zaɓe, musamman mutanen kudancin Najeriya. A arewacin Najeriya mutum ma zai ɗauki katin zaɓe ma ba wai wani abu ne ba a rayuwa. Da dama za ga mutum ma yana zuciya yanzu ko yana fushi, yana nuna cewa katin zaɓe ma bai ƙara zaɓe, bai ƙara zaɓe a rayuwa. Wannan ba wai wayewar rayuwa ba ce ba. Shi zaɓe a lokacin ma da ƙasa ake fama da matsaloli ko kuma gwamnati mai ci ba taimako abin da kuke buƙata, to a wannan lokacin za a ƙara gane darajar katin zaɓen ka sosai. A kudancin Najeriya za ga akwai irin masana'anta, musamman mu da muke kanikanci, akwai irin iyayen gida na abokananmu da ke kudu. Duk yaron gareji ba zai iya zuwa gareji ba sai mai gidan shi ya tabbatar da yana da katin zaɓe. To zuwa masana'antoci, kasuwanninsu da wurin ibadunsu sosai, za ga katin zaɓe yakan kasance musu ma kamar katin haihuwa ko kuma a'a wani abu ne wanda za ka yi tunanin kana tunƙaho da shi a rayuwa.
Suna na Sagir Lawal, wanda aka fi sani da BIG.
Ko ka san mahimmancin katin zaɓe?
A ƙwarai ma kuwa sosai, ka ma tambaye ni mahimmancin katin zaɓe. Duk mutumin da ya kai shekara 18 ai ya san mahimmancin katin zaɓe. Tunda da shi ake kaɗa ƙuri'a ka zaɓi shugaban da kake buƙata. Ƙwarai ma kuwa, ai da shi ma nake yawo yanzu haka. Ana ƙara ma lokacin yayi, in dai katin zaɓe ne, kullum da shi nake yawo ka ga nan ko ba irin wannan ba. Da shi nake yawo, na san ina tare da shi ko da yaushe.
Ka shirya yin zaɓe?
Sosai ma kuwa, ai kawai lokacin nake jira yayi.
To wani kira za ka yi ga mutanen da suke ganin cewa ba su ɗauki katin zaɓe muhimmanci?
A wannan abu ne mai muhimmanci gaskiya. Duk mutumin da ya kai shekara 18 ya kamata ya hanzarta ya je ya anshi katin zaɓen shi, musamman ma mu nan arewa an bar mu a baya. Saboda muna ji INEC na faɗi cewa an yi katin zaɓen nan da yawa amma mutane sun ƙi zuwa su karɓa. Kuma bayan za ka zaɓi mutumin da kake so ya shugabanci ka da wannan katin zaɓe. To da haka ya zama wajibi ga duk mutane wanda yake da niyyar yin zaɓe ya kai shekara 18 kuma ya hanzarta ya je ya anshi katin zaɓen shi.
Akwai yara da yawa ƙarƙashin ka a wannan gareji.
Duk wanda ya kai adadin zaɓe yana da katin zaɓe. Na tabbatar da wannan. Kowa ma sai ya gwada mana na gani. Gaskiya ne wannan. To ai abin da duk gwamnati ya kamata ta yi ma Rabi'u ta yi. Saboda shi katin zaɓen nan dai ba kuɗi ake biya ba. Ko ba gaskiya ba. Saboda abin da ake kyauta ya rage gare ka kawai ka je ka yi. Inda an ce ana biyan kuɗi ko wani charges ne ko akwai wasu hanyoyi da ake bi kamar a yi, sai a ce gwamnati ta sauƙaƙa. Amma katin zaɓen nan kyauta ake yi. So tunda har aka ce kyauta ake shi kuma an buɗe wuraren da ake yin shi kuma an ba da wa'adi. So ya zama ga wajibi ga duk mutane su je su yi gaskiya. Ba wani abin da za a kira gwamnati ta yi akan katin zaɓe tunda ba ta sa wani kuɗin da za a yi shi ba.